Magana ka agaza mu wanda ya agaza ma halak ne. Idan ka zo ka raya ƙasa, al'ummar da suka bi ka suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suna cikin tagayyara, to ka nan ma akwai gyara, babban gyara. Domin yau an waye gari mutane yunwa ta dame su, mutane baƙin talauci ya dame su, mutane rashin tsaro ya dame su. Duk sanda za ka mai da hankalinka wuri guda tak ga titi, to al'umma ba za su kalli wannan abun ba komi kyawo ne, tunda su yunwa cikin sa ishe su.
Muna tare da ku a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, X, TikTok, Instagram da WhatsApp da Google Plus, YouTube da babban shafinmu na yanar gizo wato www.faramediaservices.com.ng domin kallo haɗi da karanta dukkanin labaran da muke wallafa muku. Haka kuma za ku iya tafka muhawara ko yin tsokaci ga dukkanin shirye-shiryenmu. Haka kuma za ku iya tura mana da saƙonni a adireshinmu na yanar gizo wato fara'atv@gmail.com. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Farar Aniya Laya. Farar Aniya Laya shiri ne mai manufar siyasa wanda 'yan siyasa ke shigo domin tofa albarkacin bakinsu akan ababe da dama da suka shafi siyasa a jihar Zamfara, Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. A cikin shirin na yau, wanda ni Nura Muhammad zan gabatar, muna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewacin Najeriya kuma jigo mai kare muradu da ƙudurori na gwamnatin jihar Zamfara, Honorable Mustapha Umar Karaduwa, canji na Sarkin Yamma. A cikin shirin na yau za mu tattauna ne kan ababe da dama da suka shafi siyasa a arewacin Najeriya, musamman a jihar Zamfara da jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Honorable, muna yi maka barka da kasancewa a cikin shirin.
Da Malam Nura, barka ka dai.
A godiya ta musamman ga gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, da ya ba da ainihin aikin hanyar da ta tashi tun daga Gusau, watan Waterboard nan gidan ruwa, ta wuce zuwa Magami, garin Magami kenan, zuwa garin Ɗan Sadau, kimanin kilomita 108, wanda daga Gusau zuwa Magami kilomita 54, sannan daga Magami zuwa Ɗan Sadau kilomita 54, shine jimlar kilomita 108. A al'umman Magami, Wanke, Jangeme, Ɗan Sadau, 'Yar Tasha, a 'Yar Gada, Ruwan Dawa, Mai Aya-aya, Mai Kogo, da sauran irin 'Yar Galadima da irin Jangeme da irin Tohuwa da Gidan Ango da Ruwan Ƙunƙu da dai sauran garuruwan da ke wannan hanya har na lunguna da saƙo, suna jinjina wa mai daraja gwamna bisa ga wannan ƙoƙari da ya yi. Amma da ita hanyar ta tashi daga Magami, daga Gusau zuwa Ɗan Sadau, kilomita 108. Magami ita ce tsakiya 54, shine suka tashi 108.
Bari mu yaya labulen shirin da wannan batun da ya shafi jihar Zamfara. Za mu iya cewa watanni 14 kenan da gwamnan jihar Dauda Lawal ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Kuma a cikin jawabansa wanda ya gabatar a ranar rashin rantsuwar kama aikin, ya taɓo ababe da dama waɗanda ya ce zai gudanar da kuma ayyukan da zai yi waɗanda za su ƙara wato kawo a ci gaba da kuma farfaɗo da jihar Zamfara, wanda daga ciki akwai ayyukan raya ƙasa. Ban sani ba, menene ya ji hankalinka a cikin ayyukan da gwamnan jihar Zamfara ya yi ko kuma yake yi a daidai wannan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina roƙon Allah ya kawo mu ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah shi kawo mu jihar Zamfara tsaro, Allah shi kawo mana kwanciyar hankali da duk inda wata fitina take Allah shi kwanta mana da ita. A madadina da ɗan takarar chairman na ƙaramar hukumar Gusau, Honorable Abdul Aziz Soket, yana miƙa godiya ta yi a wurin mai girma gwamna akan hanya wadda mai girma gwamna ya bada Tun daga inda ta tashi zuwa Hammagami domin a yi musu hanyar mota, su ma a yi musu hanya da mutanen karkara za su samu damar da za su fito da kayayyakinsu wurin da sayarwa. A wannan wuri zan yaba mai, kuma mai girma Abdulaziz Soket shi ma ya yaba mishi, kuma a madadinai ne ma na ƙara yaba mu mai girma gwamna. Wayannan ayyuka ne abu ne mai kyau, kuma abu ne na cigaban al'umma, kuma abu ne na raya ƙasa, wanda kowa yana son a ce a yanki ne mutanen karkara sai suna da hanyar da za su fito da kayayyaki idan sun noma ba tare da sun wahala ba. To mai girma gwamna, 'yan wannan yanki suna godiya, sarki yaki kuma sun ce su ma suna godiya, abin da ya yi abu mai kyau kuma ya yi abu daidai. Amma Malam Nura, a koyaushe ina faɗi cewar aiki a jiha abu ne mai kyau, domin duk gwamnan da aka zaɓa an zaɓe shi domin ya yi aiki. To idan gwamna ya zo ya aiki abu ne mai kyau. To amma a kullum muna jawo hankalin mai girma gwamna wuri biyu. In kasawa ce a nan ne kasawa, kuma a nan ne muke roƙo a gyara, a gyara. Abu na farko shine na yadda muka ga a maganar tsaro har yanzu dai tana kwan gaba kwan baya. To muna roƙon mai girma gwamna ɓangaren tsaro muna roƙo ya gyara, a mai da hankali ga harkar tsaro, domin ko da an yi hanyoyi, an yi titi, an raya karkara, idan babu kwanciyar hankali babu tsaro, ba wanda zai hau titi, ba motar da za ta zo ta wuce, sai da kwanciyar hankali, sai da zaman lahiya. To a wannan wuri muna jawo hankalin mai girma gwamna cewar a dawo a mai da hankali ga harkar tsaro, domin tsaron nan shi 'yan jihar Zamfara dame su, tsaron nan shi 'yan jihar Zamfara ta da musu hankali. Yau duk ɗan Zamfara, ba mun ce titi ba abu ba ne mai kyau, amma yau da za ka bi ra'ayin 'yan jihar Zamfara cikin kashi 100 kashi 80 za su ce a daina aikace aikacen nan, a mai da hankali kan harkar tsaro. In duk kuɗaɗen nan za a kashe su, al'ummar jihar Zamfara su kwanta su yi bacci, al'ummar jihar Zamfara su je ƙauye su yi noma, su hito lahiya lau. Billahi allazi la ilaha illa hu sai sun hijin daɗi bisa ga hanyar da za a yi idan babu tsaro. Wannan muna jawo hankalin mai girma gwamna ya ƙara ba da himma da ƙwazo ɓangaren tsaro, ya jajirce, ya haukace, domin sai ya samu ido na yaji zai iya taka ma wasu burki masu arzuta kansu da abubuwan tsaro. Na ɗaya kenan. Na biyu, Malam Nura, muna kira ga mai girma gwamna, shi ho masoyi da kuɗi ma ake neman masoyi. Mun gani yadda 'yan siyasa ke neman masoyi da kuɗi. To idan ko mutum ya samu masoyi a banza, bai kashe ko sisi ne ba, kuma aka wayi gari bai saka ma masoyin nan ba, to ina ganin bai wa masoyin nan adalci ba, kun bai wa kanshi adalci ba. Domin a kullum muna faɗi ga mai girma gwamna, 'yan gwagwarmaya, 'yan siyasa waɗanda suka sai da rayuwarsu a kai nai, waɗanda ya kamata a kira a saka ma, har bisa ga yanzu babu wani guda a hadin wanda ya gaya mana cewa an saka mishi. Wannan shine babba kira da nake ga mai girma gwamna. Waɗanda ke ganin abubuwan da yake yi daidai ne, waɗannan ne 'yan tsirarru waɗanda ake ba 'yan kuɗi lasguni wa lamin ju'in, ko gwamna ya yi daidai ko bai daidai ba, ya yi daidai. To ba haka muke so ba. Maganar saka ma 'yan gwagwarmaya gidan siyasa halak ne, maganar saka ma masoyi gidan siyasa halak ne, maganar ka taimaki wanda ya taimake ka halak ne, maganar ka agaza ma wanda ya agaza ma halak ne. Idan ka zo ka raya ƙasa, al'ummar da suka bi ka suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suna cikin tagayyara, to ka ganin ma akwai gyara, babban gyara. Domin yau an waye gari mutane yunwa ta dame su, mutane baƙin talauci ya dame su, mutane rashin tsaro ya dame su. Duk sanda za ka mai da hankalinka wuri guda tak ga titi, to al'umma ba za su kalli wannan abun ba komi kyawo ne, tunda su yunwa cikin ta ishe su. To muna jawo hankalin mai girma gwamna, har yanzu dai kamar da suke kallon mu maƙiyan shi, kamar da suke kallon mu muna suka tai, kamar da wasu ke kallon mu muna cika gwamnati tai, ina ganin mahaukata ne, jahilai ne ke ganin mu haka. Amma dai mu muna jawo hankalin shi ya saka ma 'yan siyasa, ya saka ma 'yan gwagwarmaya, kuma ya saka ma masoya. Domin akwai ran da za a nemi masoyin da kuɗi a rasa. Duk ran da masoyi ya kubce maka, Malam Nura, wallahi tallahi billahi sai ka nemai da kuɗi ya gagare ka. Haka siyasa ta gada. To sanda ko masoyi ya bi ka, ya kamata kai ma ka nuna mai soyayya, ka bi shi, kuma ka saka mishi, kuma kai mai abin da bakin gwargwado halaccin siyasa yake kawa ɗan siyasa. Wannan shine zan ba mai girma gwamna shawara.
Kuma shine zan ba duk wani wanda ya isa da gwamnati shawara, su saka ma 'yan siyasa. Ku daina zuwa kawai kuna ƙyale masoya suna cikin bala'i, suna cikin yunwa, kuna ta fatakaku. Yin hanyoyi ba shi ke sa masoyi ya gane ka saka mishi ba. Yin hanyoyi ba shi ke sa mutum ya taya ɗebi titi ya ci ba ko ya kai ma iyalin shi. Matasan mu na nan zube a jihar Zamfara, 'yan kasuwa ne, yau ba su da abin da za su yi kasuwanci, jarin su ya kare. A kira su a tallafa musu. Manoma a taimaka musu da taki. Mata, musamman iyaye mata, suna nan zaune inda suka ba gwamnatin nan gudunmuwa, suna nan kara ta zaune, a kira su a saka musu. To ya kamata mai girma gwamna ya dawo daga rakiyar waɗanda ke tunanin cewar in ma ba a saka mu mutum ba, ba sa shi aka yi ba, in ma ba a saka mu mutum ba, gobe ma za a iya neman shi ya sake tahowa ya yi. Yanzu kan mutane ya waye, wanda duk ya saka ma gidan siyasa shi za ka bi, wanda bai saka maka ba, wallahi tallahi billahi ba za ka bi shi ba. Haka kan mutane ya waye a gidan siyasa. To muna kira ga mai girma gwamna ya zo ya saka ma 'yan siyasan nan da suka saka mishi, waɗanda suka bi shi babu ko sisi, waɗanda suka sai da rayuwarsu suna nan zube, yau jarin su ya kare. Akwai abokanmu 'yan gwagwarmaya waɗanda suna nan yau 'yan kasuwa ne, su ma jarin su ya kare. Ya kamata mai girma gwamna ya zo ya saka mu duk wanda ya kamata a saka ma, ba kawai a zo a yi ta karabiti ba ko mu yi magana a ce muna suka gwamnati. Mu muna yin abin da shi mutuncin mai girma gwamnati zai taso. Duk wanda ka je na jin haushin maganganun Sarkin Yaƙi, to ba ɗan siyasa ba ne. Abin da yake so shi bai kashe ko sisi ne ga gwamnati ba. To ya za an yi yadda ya ji an ce an taimaki wani, ila ya samu abin da shi yana cikin jihar bai samu ba? To wace gudunmuwa ya ba da? Nawa ya kashe nashi? Duk haka dole a yadda siyasa kiyayya da hasada da bakin ciki idan har siyasa ake son a yi, kuma da gaske ake son a yi ta, kuma ana son a kawo ci gaba ga al'umma.
Sarkin Yaƙi, Bari mu dawo ɓangaren zanga-zangar tsadar rayuwa da al'ummar jihar, wato al'ummar Najeriya sun ka fara tun a 1 ga watan Agusta, wadda suke magana kan cewa ya kyautu gwamnatin tarayya ta sassauto da wato abubuwan da suke gani suna tafiya ba daidai ba na matsin rayuwa da kuma matsin tattalin arziki da yadda bai ƙasar. Wanda a yau ne shugaban Najeriya da Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da wani jawabi ga 'yan ƙasa, wanda daga ciki ya ji hankalin wato matasa masu zanga-zangar cewa ya kyautu a madadin su yi zanga-zanga, to su fito domin a zauna teburin tattaunawa domin lalubo hanyoyin magance matsalolin da suka addabi Najeriya. Me za ka iya cewa kan wannan?
To, da farko dai magana zanga-zanga ita tun kwanaki na yi magana. Na farko ai constitution na ƙasa ya ba kowa dama ya faɗa albarkacin bakin shi, kuma idan abu bai mishi ba ya fito ya nuna. Zanga-zanga ta halatta a siyasance, a dimokuraɗiyya. Amma ni in zanga-zanga ta hankali za a yi, ta ilimi. Amma daga cikin zanga-zangar da aka yi akwai wadda ni na yi tir da Allah wadare da yinta, musamman zanga-zangar da aka samu matasa suka ba mu kunya. Ana fashe shagunan al'umma, ana ɗiba dukiyarsu, ana ƙone gidajen mutane, ana karya kayan gwamnati. Wannan ba ci gaba ba ne. Duk wanda ya ga siyasa ce ta ci gaba, to ci baya ne aka wa, domin kayan gwamnati da aka fasa, kuɗin gwamnati za a sake ɗiba a sake gyara kayan gwamnati. Maimako a ɗibi kuɗin nan a yi muku asibiti ko a yi muku hanya, kun ja a sake ɗiba kuɗin nan a je a gyara kayan da kuka ƙona. Kaga wannan ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Na yi tar da Allah wadare ga waɗanda suka yi ƙone-ƙone. Amma akwai inda aka yi zanga-zanga mai tsafta wadda aka yi ta hankali, ta ilimi, ba a ci mutuncin kowa ba. Mun ga kuma wasu jihohi sun yi zanga-zanga suna zagin manyan mutane, suna cin mutuncin masu mutunci. Wannan ma duk ba zanga-zanga ba ce, domin ba a san zanga-zanga da zage-zage ba, ba a san zanga-zanga da cin mutuncin al'umma ba. A nan zan samu dama in gode ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, waton Uba Sani. Uba Sani dan jam'iyyar APC ne, Sarkin Yaƙi dan jam'iyyar PDP ne. Kuma wallahi ina nan kan bakata, duk wanda ya abin kirki kowace jam'iyya yake.
Eh, wato za mu zo tun da ka taɓo wannan bayanin na shi wato mai girma gwamnan jihar Kaduna, za mu iya cewa a baya bayan nan ne ya gudanar da wata tattaunawa da wata kafar watsa labarai, inda daga ciki ya nuna rashin jin daɗin sa kan irin yadda wato wasu daga cikin shugabannin da an kai na arewa waɗanda ba sa kishi, wato suka ba da gudunmawa wurin ganin cewa yankin ya taɓarɓare, wanda daga ciki har ya ce akwai waɗanda a tsahin gwamnoni ne da kuma wasu tsahin ministoci da sauransu. Shin kaga wannan koke da kuma wannan kiraye-kiraye da shi wannan gwamna yi, me za ka iya cewa kai?
Wato a shirya ya ce maka yau ko ban jam'iyya guda da kai, idan kai magana mai kyau To sarkin yaƙi zai yaba maka. Shine bambanci na da wasu, shine wasu ke ganin cewa sarkin yaƙi antifati yake yi, ba jam'iyya yake ba. Ni ko mutum nake yi, duk mutumin kirki in yi magana kirki sai na yaba mishi. Wato akwai magana da Uba Sani wadda ta ɗauki hankali na cewar wannan ci baya da kasawa arewa daga shugabannin arewa ne, yake kuma har da shi ciki, bai hidda kai ne ba. To kaga wannan abu ne mai kyau Uba Sani yayi, don wallahi tallahi billahi gwamnonin nan na arewa, musamman na yanzu, tsakanina da Allah su suka ci amana 'yan arewa. Irin mahaukatan kuɗaɗen da Tinubu ke ba su, tarihin gwamnatocin Najeriya ba a taɓa samun gwamnan da ke samun kuɗin gwamnatin tarayya irin yadda gwamnonin mu ke samu yanzu ba. Sannan ba a taɓa samun gwamnonin da suka kashe mutanen su ba irin waɗannan gwamnoni. Wallahi tallahi billahi Uba Sani yayi magana mai kyau, kuma ina tare da shi miliyan bisa miliyan, dubu bisa dubu. Wallahi tallahi gwamnoni suka faɗi cin amanan mu, saboda Tinubu ba a taɓa shugaban ƙasan da ya zauna da gwamnoni sau uku ga shekara ko sau huɗu ba irin Tinubu. Kuma duk zaman da zai yi da su ya ɗauki mahaukatan biliyoyi ya ba su, amma za su dawo jihohinsu bushe, sai su nuna ma jihohinsu babu kuɗi, ana tattalin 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 arziki ne ko tattalin mi, amma su suna sharholiyar yawace yawace saman jirage, su suna abin da rayuwarsu ke so da kuɗaɗen al'umma. Ƴan uwansu na yi, matansu na yi, amma ɗan talaka ne bai san ina ake samun kuɗin ba, bai san ya ake da kuɗin ba. Don kuwa ni ina goyon bayan Uba Sani. Gwamnoninmu ne yanzu wala sun ci amanan mu, tsakani da Allah su suka zalunce mu. Wannan zanga-zanga ma da aka yi, da gwamnoninmu sun san ciwon kansu, wallahi da ba a yi ta ba, don suna da arzikin da za su kira kowace jiha, su kira ƙungiyoyi a zauna da su, meye kukan ku kaza, su kyauta ma rayuwarsu, su anshi kukansu, sai su kama shugaban ƙasa. Na ƙalubalanci duk gwamnan Najeriya. Tun Najeriya wata taɓa hitowa yake subsidin da shugaban ƙasa ya jaye ya yi kuskure. A kawo min magana gwamna guda. A kawo min magana gwamna guda duk Najeriya. Domin subsidin su aka cire mu, su ake ba kuɗin subsidy. Su ke arzita kansu, aka talauta talaka, aka wulaƙanta talaka, aka mai da talaka kama karya. Wannan abu tsakanina da Allah Uba Sani ya yi magana da kyau, kuma ni nuna na yaba ma Uba Sani, Allah ya saka mishi alheri, kuma ina tare da Uba Sani miliyan bisa miliyan. Ga yanzu ma duk wanda ya ƙara ce ma Uba Sani kule, sai na ce mai cas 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 daga yau, saboda na gane Uba Sani ya san ciwon kai ne, ya san mutuncin kai ne, kuma yana kishin arewa.
A baya bayan nan bayanai suna nuna cewa wato an fitar da kwangiloli waɗanda ake baiwa wato al'umma, musamman waɗanda suka wahala da ita wannan jam'iyya ta PDP a jihar Zamfara, wanda daga ciki aka ambato cewa kamar kai ma wato kana cikin sunayen waɗanda aka sa za a baiwa ita wannan kwangila, to da kuma wasu wato ƙarin mukamai, wanda amma daga baya sai aka ce ai a yanzu sunanka baya ciki, kasancewar yanzu baka cikin waɗanda suke yaƙi da wato da wannan kare muradu da kuma ƙuduri na gwamnan jihar Zamfara. Shin kila kai ka ci karo da irin waɗannan labarai, shin me zaka iya cewa kai haka?
To ba Nura, ka ban dariya. Da farko dai na samu bayanai dai da ka same su ma waɗanda suka yi wa'annan, amma ban yi niyyar magana ba, bancin da ka tuntube ni ba ni magana irin wannan. To amma tun da ka yi magana duniya ta ji, ya kamata in mai da amsa ka in kan baki na in shiru. Na farko dai, ko ka ba sarkin yaƙi kwangila ko ka ba sarkin yaƙi kwangila, Allah ya ba sarkin yaƙi kwangila. Dalili na, Allah ya ba sarkin yaƙi riga jiha daban-daban, wadda yau in ba ka son sarkin yaƙi, wani na can na son sarkin yaƙi. Yau ɗan jihar Zamfara ɗan jam'iyyar PDP idan bai da shawar sarkin yaƙi, ɗan jihar Zamfara kuma ɗan jam'iyyar PDP yana da shawar sarkin yaƙi. Kai wanda ma ba ɗan jam'iyyar PDP ba yana iya hulɗa da sarkin yaƙi. Ɗaya kenan. Na biyu, ko aban kwangila ko ka aban kwangila, ni dai na sani zan ƙara faɗi. Duka wa'annan da aka ba kwangila babu wanda ya zo ya kare muradin gwamnatin jihar Zamfara da kuɗi nai wanda ya kai sarkin yaƙi, babu shi wallahi, ƙarya suke. Babu wani mahaluki wanda ya taɓa zuwa ya kare gwamnatin jihar Zamfara da dukiya kai, wallahi tallahi, kamar sarkin yaƙi a cikin wa'anda aka ba kwangila. To idan an hana sarkin yaƙi kwangila, to sai me? Kuma in an ce muna suka gwamnati, ana iya kawo mana inda muka zagi gwamna, cewar gwamna ya gyara, cewar a taimaki 'yan siyasa, cewar babu tsaro, cewar a ba tsaro muhimmanci shine cin mutuncin da sarkin yaƙi yawa gwamnati, cewar da gaske ne ba a taimaki 'yan siyasa ba. To ina nan kan buƙata, wallahi tallahi billahi ba a taimaki 'yan siyasa ba. Kuma wallahi tallahi billahi har yanzu tsaro akwai ƙalubale na tsaro a jihar Zamfara. Kuma wallahi tallahi billahi Duk wanda ya kashe dukiya sai a jihar Zamfara gidan siyasa, har yanzu bai ba a mai sakai yadda ya kamata ya zo ya ce an saka mishi ba. Wannan maganganun su ne ke ɓata ma sarkin yaƙi rai. Magana ta biyu wadda ta ƙara bakanta ma wasu rayuwa ita ce ta 'yan majalisu, cewar na ce a taimaka a maida ma 'yan majalisu albashinsu kuma a taimaki a ba su haƙoƙinsu. Sai aka ce sarkin yaƙi yana adawa da gwamnati tunda gwamnati ta tsaye da 'yan majalisu, na zo ina cewa a ba 'yan majalisu haƙoƙinsu. Wannan gaskiya ne, har yanzu ina nan kan buƙata, ban jaye ba wallahi. 'Yan majalisu babu dokar ta ce a riƙe musu albashi. Doka ta ce in an dakatar ɗan majalisa a bashi albashi ne rabi. Idan an gama bincike bai yi laifi ba a maida mai kuɗaɗen shi. Idan kuma ya yi laifi a hukunta shi.
Cewa ana ba su albashin su, kawai dai abin da abba a ba su shine allowance ɗinsu na zama majalisa.
Malam Nura, duk wanda ya ce ana ba su albashi ya hito ya gwada maka hujja. Ni kuma yanzu in nuna ma duniya hujja ba a ba su albashi. Ni ina da hujja cikakka wadda in na watsa ma duniya da ce da ba a ba da albashi. Ta kalubalanci duk wanda ya ce ana ba 'yan majalisa albashi, wallahi ƙarya yake, kowane ne jihar Zamfara ba a ba su ko sisi. In ko ana ba su a hito, na kalubalanci wanda ce ana ba su. To kaga wannan laifi ma na 'yan majalisun ne, domin 'yan majalisun Najeriya sun koma 'yan amshin shata, abin da gwamna ke so duk Najeriya sun koma 'yan amshin shata gwamnoni, sai abin da gwamnoni ke so, sai ko da bai da kyau za su. To wannan shine sakayya da gwamnoni ke musu, domin ɗan majalisa ya yi gwamna fawa a doka. Misali, wace irin doka? Gwamna bai iya tsige ɗan majalisa, amma ɗan majalisa yana iya tsige gwamna inda doka ake bi. Amma saboda sun zama 'yan amshin shata, abin da gwamna ke so shi za su yi, shi yasa duk abin da aka ga dama ya musu za a yi musu. Wannan ma kaga an nuna musu cewar sun saki doka ne, bari a yi musu kama karya, don da sun san kansu wallahi tallahi billahi gwamna bai taɓa ɗan majalisa. Mutum guda ke taɓa ɗan majalisa duk Najeriya shine fati. Ɗan majalisa duk Najeriya bai tsoron gwamna, fati yake tsoro. Ka fahimce ni? Kamar yadda gwamna bai tsoron shugaban ƙasa, shugaban ƙasa bai iya gwamna komi, to haka gwamna bai iya ɗan majalisa komi. Amma sai 'yan majalisa suka lalace, suka zama 'yan amshin shata, suka zama 'yan je kanayika. Abinda gwamna ke so da mai kyau da mara kyau iyaka su rubuta an yi, abinda shugaban ƙasa ke so da mai kyau da mara kyau iyaka su rubuta an yi. Shi yasa kaga Allah ya sa 'yan majalisunmu mun lalace, sun lalata mana rayuwa gaba ɗayan su, ba abin da ya dame su da ƙudurin talaka, ƙudurin kansu ne, ƙudurin buƙatar kansu kawai suke kai wurin shugabanni. Don haka ina kira ga 'yan majalisunmu, wallahi su dawo kan doka, su aiki kan doka. Inda kan doka suke, babu gwamnan da zai wa ɗan majalisa barazana, babu gwamnan da zai wa ɗan majalisa izgili, domin gwamna zaɓa ta aka yi, ɗan majalisa zaɓa ta aka yi. Kuma idan har gwamna bai son ɗan majalisa, ba a nan yake ramawa ba, sai ya bari lokacin zaɓe amfani da kuɗi ko da ƙarfin mulki ne sa a kada wani ɗan majalisa. Amma malam, 'yan majalisun mu kun zama 'yan amshin shata, kun zama 'yan shaka tahi, abin da gwamna ke so da mai kyau da mara kyau sai dai ku rubuta kawai, shikenan na ku samu wada. Ko gobe sai an wa wa'inda suka yi wa'annan abin da aka yi musu, tunda sun zama 'yan amshin shata 'yan majalisun Najeriya.
A ƙarshe, sarkin yaƙi, duba da lokaci, da me za ka rufe saƙonka na ƙarshe?
Abin da zan rufe da shi, har yanzu ina kira ga mai girma gwamna ya dubi girma Allah, ya dubi girma Annabi Muhammadu, don darajar Rasulullahi ya maida ma 'yan majalisu albashinsu, don darajar Annabi Muhammadu a ba su albashinsu kuma a maida su su dawo wurin aikinsu. Na biyu, ina roƙon mai girma gwamna don darajar manzon Allah ya saka ma 'yan siyasa waɗanda suka bauta mishi, suka saka mishi, ya saka musu. Allah ya ba shi dama yanzu wanda zai saka mu kowa, to ya saka musu, domin shi masoyi bi ne ake. Idan da masoyi ya barka da kuɗi za ka nemo shi ka rasa shi. Ba mu fatan ya rasa masoyan da ya samu, amma ya saka mu masoya. Tun masoyan nan yanzu ta ƙarƙashin ƙasa, ni wallahi na san yan PDP sama da mutum 70 wa'inda wallahi tallahi ba su PDP, APC za su yi. Kuma jigajigai jigajigai, kakka ce in ya ku bayi, tsakanina da Allah na san su. Me ya kawo haka? Rashin saka musu. In mutum na ganin kowa ne ko ba da shi ba za a yayi hauka gidan siyasa, domin za a waye gari ba wani kuma ya kare kai zaɓe. In kana ganin kana da mulki, kana da iko, tsohuwar gwamnati tana da mulki aka kare ita zaɓe. To haka in ba a gyara ba, akwai mulkin, muna da mulkin, muna da kowa, wallahi za a tika mu kai. To a gyara wannan, a gyara ita ce ja mu sarkin yaƙi bakin jini. Allah ki ta sami irin wannan bakin jini ba ni bari. A gyara, gwamna ya gyara, jigajigan gwamna su gyara. Wannan shine sako na, Malam Nura, na ƙarshe.